Fasayarani fil yaqaza fa ka'annama ra'ani fil yaqaza faqad ra'ani fil yaqaza. Muka ce riwayar da suke dogara da ita fasayarani fil yaqaza, riwayar fa ka'annama yarani fil yaqaza ita ta fassara waccan riwayar. Da haka fasayarani fil yaqaza, da sannu zai ganna a farke ko kaman ya ganna a farke ne inda kaga annabi a mafarki din. Wannan shine abinda ruwayoyin suke nunawa. To satin da ya wuce mun kawo maganan cewa wa yaqulu aidan Ibn Hajar al-Asqalani yana cewa wal hasilu, abin da yake tabbatacce min al-ajwabati sittatun, daga waɗannan ba da amsa guda shida. Ahaduhuwa annahu ala tashbih wa tamsiri, yana fuskar kamantawa ne da kuma tashbihi. Wadalla alaihi qawluhu fi riwayati al-ukhra fa ka'annama ra'ani fi yaqaza. An gane? Kamanceceniya ne, wanda ya ganna a mafarki kamar ya ganna a farke ne, sai aka kwatanta mafarkin da gani a farki. Sani ha na biyu, anna ma'anaha sayara fi yaqadati ta'wilaha, da sannu zai ganni a farki amma ta'awilin abin da ya gani a mafarki din, bi tariqil haqiqati, ta hanyar haqiqa, aw ta'abiri, ko ta hanyar ta'abiri. Salisu hana uku, annahu khasun bi ahli asrihi, ta wannan ya keɓanta da mutanen zamanin sa ne, mimman amana bihi qabla an yarahu, waɗanda suka yi imani da shi kafin su gan shi. To sai su yan dariƙa suka ce at-taksisu bila mukhassasun ko bila mukhassasin, a keɓance za mutanen zamanin shi ba tare da nassi ya keɓance ba yana buƙatar dalili. To sai muka ce masu kuma ku keɓanta da ganin annabi ku kaɗai yana buƙatar dalilin da ya sa kuka keɓanta da ganin annabi ku kaɗai banda ragowar musulmi. Tunda shi ya annabi cewa man ya ce, kowaye ya ce, ko? To ko ni ma ka taɓa sani na yi mafarkin na ga ma'aiki ban faɗa ba ne ko kuwa? Ai ma'aikin ba naka ba ne kai kaɗai ko? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rabi'uha na huɗu, annahu yarahu fil mir'ati, zai gan shi a madubi, allati kanat lahu in amkanahu zalik, wanda yake da ita in haka zai yi. Wa hada min ab'adil al mahamil, wannan yana daga cikin mafi nisan abin da ba zai ba a ce in kaga annabi a mafarki zaka gan shi a madubi, ba zai yi ba. Khamisuha na biyar, annahu yarahu yawmal qiyamati, zai gan shi gobe alqiyama, bi mazid khususiyatin, da ƙaruwar wata keɓantacciyar daraja, la mutlaqa man yarahu hina idhin, ba wai mutlaqin gani ba wanda ya gan shi, mimman lam yarahu fil manami, irin wanda bai gan shi a cikin bacci ba. Tunda ƙarƙashin ala inna awliya allahi la khawfun alaihim wala hum alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayatid dunya. Malamai da suka ce mutane na da bushara a rayuwar duniya, ko kun san malamai sun fassara cewa ar-ru'ya as-saliha na daga cikin bushara din? To babu kuma mafarki mai kyau irin Allah yi maka tawfiki kana ganin manzon Allah tun a duniya kafin a je lahira. Da haka sai ya zamanto wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a mafarki a duniya, to zai zama yana da wata keɓantacciyar daraja a lahira ta wadda ta bambanta da wanda baya mafarkin annaba a duniya ya gan shi. Wannan kenan. Sadisu ha na shida, annahu yarahu fi dunya haqiqatan, akwai wanda suka ce zai gan shi a duniya, wa yukhatibu, hamma ya masa magana. Sai ya ce wa fihi ma taqaddama min al-ishkari. Wannan a cikin Fathul Bari Ibn Hajar a mujalladi na 19 shafi na 469. Kaga da ya kawo wannan sai ya ce wa fihi, a cikin sa, ma taqaddama min al-ishkali, akwai abin da ya gabata mun faɗa maka mun ce wannan akwai matsala, akwai me ashali. يقول الإمام النووي رحمه الله: قوله صلى الله عليه وسلم من رآني في المنام فسيراني في اليقظة أو كأنما رآني في اليقظة، وإن كان سيراني في اليقظة، إن يا كسنشي رواية فسيراني في اليقظة، سيتي ففيه أقوال، أتكي أقوي مغنغنو. أحدها نفرق المراد به أهل عصره. الإمام النووي يتي أنا نفهم متانا زامننسا.
Shi yasa na ce musu babu nassi ko ɗaya, nassi da ya ce za a ga manzon Allah in a mafarki, in an gan shi a mafarki za a gan shi a farki, ba wannan nassin. Domin mun ce nassi shine ma la ya tamilu illa ma'anan wahida. Shi kuma wannan yanzu abin da suke kafa hujja da shi, ba kuna ganin ana kawo ihtimali ba? To tunda yana da ihtimali, yanzu ba nassi ba ne, tawili al ya kuma al mu'awwal. Wa ma'anahu anna man ra'ahu fil manami, ma'anarsa wanda ya ga annabi a cikin bacci, walam yakun hajara, bai hijira ba, yuwaffiquhu Allah ta'ala lil hijrati, Allah zai masa tawfiqi ya hijira, wa ru'yatihi sallallahu alaihi wa sallama fil yaqazati iyanan, zai ga annabi kuru-kuru. Kaji abin da Imam an-Nawawi ya kawo fuska na farko ko? A zamanin da annabi yake, wanda ya ga annabi a mafarki bai yi hijira ba, to Allah zai masa tawfiqi ya yi hijira, ya je ya ga annabi kuru-kuru. Ɗaya kenan. Wasani, ma'ana ta biyu, ma'anahu annahu yara tasdiqa tilka ru'ya, zai ga gazgato wannan mafarkin fil yaqadati, a farki, fi daril akhirah, a gidan lahira, li'annahu yarahu fil akhirati, domin za su ga annabi a lahira, jami'u ummatihi, dukkan al'umma su, marra'ahu fi dunya, duk wanda ya ga annabi a duniya, wa man lam yarahu, da wanda bai gan shi ba. Wasalis yarahu fil akhirati ru'yatan khassatu fil qurbi minhu, za su ga annabi gani wanda ke keɓantacce ne, wanda ke nuna mutum zai samu kusanci da annabi, wa husuli shafa'atihi, da kuma samun tabbatuwar ceton manzon Allah, wa nahwi zalika, wallahu a'lam, da makamancin wannan, Allah shine mafi sani. To yanzu wannan mun kawo maganganun al-Imam an-Nawawi da ya kawo da kuma Ibn Hajar. Don me? Saboda a aƙida suna cewa ta fuskar aƙida a sha'ira ne nasu ne ku. To ga abin da suka ce. To yanzu bari mu shiga duniyar bayani. An gane? Wanda ya zo a wannan daga baya-bayan nan, mun faɗa mun ce wanda suka zo suka ce za a ga annabi ƙiri-ƙiri, duk wanda za a ɗauko a duniya a ce maka ya ga annabi, to za ka samu sufi ne. Ba ka da wani mutum a duniya ƙwaya ɗaya ƙwallon ƙwal wanda ba sufi ba ya da'awar ya ga annabi ƙuru-ƙuru. To duk sanda ka titsiye suka ce a kawo hujja, to duk wanda za su kawo maka sufi za su kawo maka. To a daidai lokacin da dama mutum ne a babin hujja, yanzu ba ka kawo min, yanzu sanda nake tattaunawa da kai, ka kawo min sufi kamar hujja da shi. An gane? Sai dai ka kawo abin da na yadda da shi, sai ka lizimta min, ka ce shine hujjar da za ka lizimta min. Amma in na ce ka kawo dalili, ka je kai ta ɗibo malaman sufaye, ka ce wane ya ce, wane ya ce, to ai dama taɓo ne ka ƙara tafka mai laka ai, ko kuwa? To wannan shine. To maganar ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga cikin wanda suka fara ta akwai Shehu Tijjani, wanda kowa ya sani cewa mun sha faɗa mun ce ƙarni ɗaya aka haife su da shi da Muhammad bin Abdulwahab. Muhammad bin Abdulwahab ya girmi Shehu Tijjani da shekara 35 a duniya. Har Muhammad bin Abdulwahab ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah, bai san wata jama'a sunanta Tijjaniya ba, dan ba ta a lokacin. Bai ma san wasu mutane wai 'yan Tijjaniya ba. A'a, sai bayan da ya riga ya gama da wasu ya koma zuwa ga Allah, sannan daga baya Tijjaniya ta tsiro. Dan wanda ya girme ka da shekara 35 a duniya, ka san ya haife ka ko? Ba magana ba ce ta ya girme ka, ya haife ka ko kuwa? Shekara 35 a duniya. To daga nan ne da shi ma ya yi nashi ɗariƙun na wasu, daga nan shi ma ifita ije i karɓo tasa, sai ya ce tashin kuma haɗuwa suka yi da annabi ya bashi. Ya ƙazatar lama naman. Daga nan aka samu cewa duk ranar Litinin da ranar Alhamis annabi yana zuwa gurin shi. Na so in zo da littattafan ne na ga za su iya Yaƙutatul Farida. Ranar Litinin da ranar Alhamis. Daga nan ne ɗan anti a nan gurin ya tabbatar da cewa ganin annabi ƙuru-ƙuru magana ce ta haƙiƙa, ba magana ba ce ta shari'a.
A shari'a ba zai yiwu ba bayan annabi ya bar duniya wani ya haɗu da shi ya bashi saƙo. Duk ɗan Tijjaniyan da ya yadda ana ganin annabi ƙuru-ƙuru yanzu, to imani ne da haƙiƙa, ba imani ba ne da shari'a. A san wannan. Bari mu gani a kunna take kuwa. Kunna mun ita. Aishe sa na ce da an gana karyo kwana da rediyon nan, to za a tashi wani abu ko kuwa?
To muka ce ba mai alakanka da tarikar Tijjaniya, waya ko bambanci? To muka ce ba mai gaya mana bambancin da ke nan, shi dai ya ke kiran sai mun ji bakin ka insha Allah.
Mun ji suna faɗin haka. Mun ji suna faɗin haka, wannan abin kunya ne. Wai tambayan shine alaƙa na da ɗariƙar Tijjaniya. Wato akwai waɗanda suke cewa, Malam Muhammad, akwai waɗanda suke cewa mu ma ba ma 'yan ɗariƙa ba ne saboda mu muna yin haƙiƙa. Mu kuma muna son mu tabbatar musu da cewa duk da akwai shari'a a cikin ɗariƙa, to ɗariƙa dai haƙiƙa ne. Haƙiƙa da ke cikin ɗariƙa ita ma tafi yawa.
To kun ji.
Misali, mu dai
Ya ce 'yan ɗariƙan da suke ƙoƙarin kore su cewa su ba 'yan ɗariƙa ba ne. A cikin ɗariƙa akwai haƙiƙa, akwai shari'a ko? Sai ya ce kuma haƙiƙa ta fi me? Ta fi shari'a yawa a ciki. Bari mu ci gaba da jin shi.
Ɗariƙa ne, tambayar shi ne me alaƙa ta da ɗariƙa? Ni ɗan ɗariƙa ne, na karɓi ɗariƙa, na cika ƙa'idodi da zai ba da dama in zamo ɗan ɗariƙa. Ƙa'idar shi ne in karɓi ɗariƙa a hannun wani wanda aka yi masa izini ya bayar, kuma na karɓa. Sannan a in yi activities da ya shafi ɗariƙa, lazimi da wazifa da zikirin juma'a na yi. In kiyaye sharuɗa uku na inganci in wanda za su fitar da ni daga ciki. Wannan sharuɗan shine haɗa ta da wata ɗariƙa, ziyartar wani waliyi da ba a cikin ɗariƙa ba, in ce da kaina na fita, na kuma kiyaye wannan. Akwai kuma sharuɗa na inga na kamala, wannan kuma babu wanda zai iya cika adadin sharuɗa, ba mu ma ji wanda ya rubuta cewa ga adadin sharuɗanta na kamala ba.
To kun ji, ɗariƙa tana da sharaɗi na kamalar da babu wanda zai iya cika wannan sharuɗan na kamala. Ita ɗariƙa kenan. Eh, ita ɗariƙa kenan. To bari mu za mu ci gaba da jin shi gobe.
Saboda haka in baka take wannan kamala baka take wancan, kowa yana take sharaɗin kamala. Saboda haka ni dan dariƙa ne. To amma idan yana ganin kamar cewa tunda ina haƙiƙa bai cancanci na zama dan dariƙa ba, sai in ce to shi ne bai cancanci ya zama dan dariƙa ba, saboda dariƙa haƙiƙa ce, ba shari'a ba.
Kun ji?
Sai dai a cikin ta ne.
Kun ji, ɗariƙa haƙiƙa ce, ba mai ba shari'a ba. Sai dai a cikin ɗariƙa akwai shari'a ko? To wannan ɗan antike faɗa kuma ya yi tarbiyya, ya yi wusuli. An gane? To bari.
Shari'a. Me yasa na ce ɗariƙa haƙiƙa ne? Abin da ya samar da ɗariƙa, wata rana ce da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya fita zai je wani gari a Basan Gur. Daga nan sai ya haɗu da manzon Allah gaba da gaba, ya ƙazatan lama naman, a farke, ido na ganin ido, manzon Allah ya bashi ɗariƙa. To ai wannan haƙiƙi ne.
Kun ji, wata rana ya fita zai tafi Abu Samgun. Shi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ba ka suke cewa ba, ya ba shi ɗariƙa ƙiri-ƙiri. Ku fahimci wani abu, ba wai ba sa ganin wani abu ne, suna gani ba. Zan zo zan tabbatar muku da cewa rigima biyu ake. Kai sanda za ka kore ka ce ƙarya ne, ba wai ba sa ganin wani abu ba ne wanda ke ce musu annabi ne, wallahi suna gani. Kun fahimci matsala? To shi yasa ai annabi da ya tashi sai ya ce shedan bai isa ya kamance ce da ni ba. Ba wai wani ba zai iya zuwa ya ce maka shi annabi ba ne, ana iya samu. Amma bari mu ƙarasa wannan, zan to gaba ta biyu.
Ka gaya wa ɗan shari'a haka, ai ke sa ma za ga wasu suna ce ku kafirai ne. Ya za a yi manzan a wurin su manzan Allah ya mutu, yana nan a kwance a shabaki, su kuma da aka yi su da hasken manzan Allah suna take ƙasa, manzan Allah ko na ƙarƙashin ƙasa. Eh, su a wurin su haka ne. Amma wanda ma ya natsu ne sosai har yana iya yadda cewa eh, da gaske ne, zai iya yiwuwa manzan Allah ya zo ya ba da ɗariƙa. Ni na yarda.
Amma dai a sani cewa hakiki ne, ba majazi ba. Ma'ana a sani hakika ce ba shari'a ba. In a shari'a ne ba zai karo ba. Yawa, saboda haka ba hakika ba shari'a ba ne. Saboda haka na cika ka'ida na karɓar ɗariƙa, ni dan ɗariƙa ne.
To ga.
Kun ji ya faɗi cewa a shari'a kan bai yi wa maganar an haɗu da manzon Allah da Shehu Tijjani ya ba shi ɗariƙa, magana ce ta haƙiƙa, ba magana ba ce ta shari'a. So akwai wata nukɗa muhimmiya da suke wasa da hankalin mutane a kanta. Istilahi na ilimi yakan canja daga zamani zuwa zamani, daga lokaci zuwa lokaci. Ta yiwu ba mamaki suna ɗauko maka littafin Ibnu Taymiyya sai maka ai gashi yana maganan shari'a da haƙiƙa ko zahiri da wa da baɗini. To malaman farko idan sun ce shari'a da haƙiƙa, shari'a suna nufin aiki na zahiri, haƙiƙa kuma suna nufin abin da zuciyar ɗan adam take ƙudurcewa. Kamar yadda in sun ce aikin zahiri suna nufin aiki na gaɓoɓin ɗan adam, in sun ce baɗini suna nufin abin da zuciyar ɗan adam take me. Amma sunan idan sun ce shari'a da haƙiƙa, abu ne wanda da shari'ar da haƙiƙa sun saba. Saboda ka zo ka yi saɓan Allah a bayyane, an gane, sai a ce maka wannan a shari'a ne yake matsala, amma a haƙiƙa wannan abun ba matsala ba ne. Kaga ba yadda za a yi su zama ɗaya. To wannan shine shari'a da haƙiƙa a gurinsu su kuma yanzu. Wannan shine. To yanzu kun ji wannan ko? To zan dawo kan maganan shi. Daga nan ne aka fara. Dama kafin ya zo akwai masu da'awar cewa ana ganin annabi, amma wanda ya zo ya faɗaɗa wannan abin ya ce ya ga annabi ƙiri-ƙiri, ya ɗauki ɗariƙa, hatta fa magana cewa Shehu Tijjani jikan annabi ne ta wannan hanyar ce. Wai an haɗu da annabi da Shehu Tijjani, wai ya tambaye shi, wai mutane na cewa kaza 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 a kaina. Wai lokacin ne annabi ya ce masa anta waladi hakan, anta waladi hakan, anta waladi hakan. Eh, ya kazatan wannan annabi ya faɗa wa Shehu Tijjani lama namun a farke ƙiri-ƙiri suka haɗu, ya faɗa mai ba a bacci ba. To sai ga wani ɗan Ƙadiriya a Sakkwato yana ba da labarin cewa ya ci karo da wannan matsalar, don ku gane suna ganin wani abu. Kuma daga maganar da muka kunna ta fadar bege a satin da ya wuce, za ku gane cewa eh, akwai abin da yake zuwa musu. Tunda ai ya faɗi cewa waƙarsa ta Labbaika Rasulullahi, ya ce annabi ne ya ce duk inda za ka kunna ta yana gurin. Kuma ya ce da zaran ya fara sauraron waƙar yana jin lokacin da annabi yake shigowa. Dala inda ake yin waƙa ne ya dace annabi ya zo, ko in aka yi waƙa wani ya zo a madadin annabi, aljani ne ko shaidan ko annabi? Sai dai shaidani ko ba manzan Allah ba, saboda Ƙur'ani ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Ba a sanar da annabi waƙa ba, waƙa ma ba ta yi mai ba, ba ta dace da shi ba. Bari mu saurari wannan shi kuma mu ji me yake cewa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعها، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابها. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayanin da malam ya nema in yi game da fadalar salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda sai shekaran jiya na yi bayani ne ga fili saboda irin haɗarin da ke gudana, abubuwan da shaidan ke shiga a hanyoyin bayan Allah. Wannan magana shekara 8 zuwa 9 na tsawo ina salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam a kowane yini 10,000.
Wani shekara 8 zuwa 9 ya tsaye kullum sai ya ma annabi salati 10,000. Kun kusan ai yana fafatawa ko? Ku fahimci shedan ta abin da kake so ta nan zai zo maka. Kaga a yanzu duk mutumin da zai zauna ya maka salatin annabi ya ɗauki shekara 8 kullum zuwa 9, kullum sai ya yi salati 10,000. Da ma bari ku ji.
Da safe bayan asuba zuwa wayewar rana ina yin 1000. Bayan azuhur, gabanin bayan asuba zuwa azuhur ina 5,000. Da azhar zuwa la'asar ina yin 2,000. Bayan la'asar zuwa magariba ina yin 2,000. Wannan na kasance ina yin haka tsawon lokaci. To bayan la'asar Nan bakin masallacin da nake bada sallah, wanda ya kuma masjidin Imam Malik ibn Anas radiyallahu anhu. Kowane lokaci, lokacin da ba a kewaye shi ba, shi na ƙarami. Ƙarhe 5:30 na zo na zauna ina zikirin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A tsawon lokaci sai ga mutum fari mai fararen kaya da malfa da hulla da sanda, ra'ayil aini yana gwada min cewa shi manzon Allah na sallallahu alaihi wasallam.
Wannan fa ba fa a mafarki ba fa, ƙiri-ƙiri ra'al aini. Yanzu me ya bayyana mai a surar manzan Allah? Kun ga shaidani ne ko ya zo ya bayyana? Shi yasa na ce muku ba wai ba sa ganin wani abu ba ne. Shi yasa wani zai ga wani abu ya zo ya ci ya ga annabi, ku ta rikici da shi, kai kana ƙarya ne, shi kuma yana wallahi da gaske ne. A'a, sai ka bambance cewa da gaske ba wai bai ga wani abu ba ne, shi ya gani, amma shin wanda ya gani annabi ne? Nan ne inda rigimar take. Kun ga wannan lokacin da shaidanun suka fahimci ya ba da lokaci gurin yi wa manzan Allah salati, sai suka ce to bari su zo mai ta wannan ƙofa. Sai ga mutum ya bayyana surar balarabe kamar yadda kuka ji ya faɗa. Kuma wannan alhamdulillah da yake ɗan Ƙadiriya ne. Bari ku ji abin da yake faɗa.
Ina yi, ina yi, Allah ya sa ban faɗa wa kowa ba. Ranar Juma'a irin rana wata yau, na koma ina wannan zikirin, ina salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi sai gashi ya kusanto kaɗan ya ƙetaro ginin masallacin nan. Zan farawa kenan ko nan daga idanuna sai na gane shi ra'ayil aini. Wallahi na ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Fara wannan isti'aza sai ya waiga baya da baya haka, shina dariya shina tahiya. Na ci gaba da isti'aza, wallahi bai waiwaya ba, ya koma da baya da baya, shina dariya shina dariya. Abin da yake sayar ita ta kwaɗi, rawanin da malwan nan ta kwaɗi, rawanin nan ya kwaɗi. Din miƙe tsaye, salatin da bai isuwa ba kenan. Hankali na ya tashi, ni dawo, ban koma masallacin nan ba sai lokacin da za a yi sallar magariba. Sannan je na faɗa ma wani mallami na, na koma faɗa ma wani mallami na. Ƙarshen ta da na dawo wajen shehin malamin mu masanin hadisi, Malam Bello ko na ce mai ga abin da ya faru. Malam, ana ganin shedan? Yace ana ko ganin shedan.
Kun ji? Ku fahimci, wallahi aljanu suke gani. To har Shehu Tijjanin da ya haɗu da wani a can Abu Sangun ɗin ya ce mai billahi lazi aljani ya gani. Wallahi ko shakka kakkai, na rantse da Allah aljani suka kiɓa da shi, ya ce mai ga ɗariƙa. Shi eh shi ne ai ka lura? Kaga lokacin dan ka gane shaidani ne da gaske, yana fara isti'aza, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ga shaidan din yana wa. To na rantse muku da Allah, daga su har shehunnan duka, duk wani shehi da ya fito ya ci ya ga annabi, wallahi ƙarya yake, aljani ya gani. Ya kuma ya ƙazatar lame. Wannan shine akbaru dalilin wa akbaru shahidin da wannan ya gani ƙuruƙuru. Wannan fa ba fa a mafarki bane ba fa, ido da ido ya ga abin ya faru. To kuma akwai dalilai da zai nuna maka cewa eh, abin da ya faɗa ɗin cewa ana zuwa musu da wannan suran a ce me eh. To yanzu nan gurin ka zan zo nan littafi kuma zan koma. Gashi wannan ɗan gidan Malam Ɗahir Bauchi ne.
Shehina da shehin babana Ashamsuddin Ashams Muhammad ibn Abil Hamari, wannan shehin daga cikin karamominsa yana ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a farke kuru-kuru sau da yawa, ba wai sau ɗaya ba, sau da yawa, in ji Ibn Hajar Al-Haytami. Ya ce shehina ne kuma shehin babana ne, yana ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuru-kuru sau da yawa, sau da yawa. Ya ce hatta ya lahu annahu yas'alu fi shay'i fa yaqulu hatta a'ridahu ala nabi sallallahu alaihi wasallam hatta yus'ala fi shay'i. Yace har ma kai tsaban yadda yake gani Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ma yana faruwa masa idan an tambaye shi wani abu na sha'anin addini, sai ya ce kai ku dan jira, ku dan saurara, sai na tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsaban wayan da yake gani Annabi, idan an tambaye wani abu sai ya ce.
An gane?
To bari ku ji.
Dan saurara, sai na tambayi manzon Allah tukuna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bari in tambayi manzon Allah. Thumma yudkhilu ra'sahu fi jayb. Inda zai tambayi annabi, juyawa kawai yake ya dan yi haka, zai dan kauce ne kawai ya juya haka, shikenan sai ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam kuruku, ya tambaye shi, ya rasulullah, ya tambaye shi menene kaza da kaza da kaza, hukuncin kaza da kaza ɗin nan. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kaza da kaza ne. Shikenan kuwa sai ya zama yadda ya faɗa ɗin nan, ya ba da labarin, haka yake kasancewa, haka yake.
Kamar yanzu majalisan nan na karatu, ina cikin karatu sai ku gana ɗanyi haka. In na ɗanyi haka sai in dawo sai in ce muku ai ma'aiki ne yanzu ya ce min kaza ce. Lalla yanzu ana cikin karatun nan na juya sai na ce muku ai ma'aiki ne yanzu ya ce kaza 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 kaza, sai na dawo ka ci gaba. Ai na ganin wallahi sati mai zuwa wanda zai sake dawo karatun nan. Yayi gamo ne ba mu sani ba ko dai me ke faruwa ne, amma dai kan akwai wata matsala, ka gani?
Kasancewa la ya takhallafu an zalika abadan. Ba a taɓa samun abin da ya faɗa ya ce annabi ya gaya masa ya saba ba tun da yake. Ya ce daga ƙarshe Ibnu Hajar Alhaitami gashi nan ya yi wani, ya ce fahdar.
To kun ji abin da yake faɗa a nan gurin. Na faɗa muku na ci irin waɗannan abubuwan suna nan, mun tara su sun fi guda nawa barkatai, ba za su ƙirgu ba. So yanzu bari in tafi kan wata in ba da misali da shi don ku gane wallahi aljanu suke gani, kuma aljanan ma ba na kirki ba, don biyu ne. Wa anna minna salihuna, duk aljanan da zai bayyana ga wani ya ce ma wani shi annabi ne, ka san ba mutumin kirki ba ne. To bari ku ji wannan, suna da yawa amma bari ba da misali da wannan, bari ku ji ta.
Haka ba? To sai aka je aka samu sarkin gari, aka mun kazafi, aka ce wai na ce a daina sallah. Ni kuma wallahi idan aka ce a daina sallah, to me za a yi? Me bambancin mu da arna? Ai sallah ne, ba wata nan ba ba ne, ai sallah ne. Ko ba haka ba? Yau wato sai aka same shi akan haka. Sai ya ce to idan ban daina tara jama'a ba, ina ce musu a daina sallah ko na daina faɗan jawabin annabi ba, to da su ɗauki mataki a kai.
Wannan duka tare
Sai na ce yawa ni ai dan ma da faɗa da baki. Ni sai na ce to na ji, ni dai abin da na san na faɗa. Kuma wa'annan wani in bai zo sau ɗaya ji ba ma wani ya zo sau biyu.
Insha Allah ga munan sai da
Ana yin yawa duk shekara 6n nan da nake ganin sa ido da ido, ban taɓa masa ƙazafi ba. Domin ni mutum yanzu in ya zo ce mu yayi mafarkin shi, to wallahi ban san daɗin baccin da ake ji a mafarki.
Ni ma haka, ni ma haka. Kowa ma ne wanda ke ƙaunar shi duk.
Yau ban sani ba, idan yadda ya tambaye ni a yanda yake fitowa mafarki, ban ma ba zan ma mishi ɗaya ba, ce ni kan ban sani ba. Amma in a ido da ido, shekara 6 ai ba kwana 6 ba kuma sati 6 ba, da har zan mishi ƙarya da a ciki yanzu da ni.
Duk aka gani. Ba Na wallahi.
Kuma kamar yadda ya rufe mana sirrin a yayin da muke sirrin, babu wani
Kun ga ita ba ma mafarkin annabin take magana ba, ƙiri-ƙiri take ganin annabi, kuma wurin shekara 6 tana ganin manzan Allah ya ƙazatan. To bari za ka ji abin da dole ka yadda cewa wallahi aljani ta gani, kuma aljanan ma shaiɗa ne ba mutumin kirki ba. Bari ka ji.
Annabi ko mala'ika ko sahabi da yake shauraron su. Domin a lokacin da ya ce in zo ya kai ni gidan mahaddacin Alƙur'ani na farko ma, da muka shiga mun same su suna uzurin su ne, amma muna zuwa kowa ya nutsu.
Allahu akbar.
Ko sannu ba wanda ya gaya mana sai da muka gama abin da za mu yi. Domin a yanzu kamar yadda na saba faɗa, duk annabawan duniyar nan da zan gani ba wanda ba zan gane ba. Wallahi tun da ai na gan sa, ai ban shi
Kun ga magana ta girmama ko? Ba maganan ma yake ake ba, duk annabin Allah da ta gani wanda Allah ya ko a doron duniya za ta gane shi dan ta san shi. To bari ku ci gaba da shi.
Ai ni ga nauce ko ba haka ba? To amma a yayin da ya zo dai bani sako, sai nake ce musu gaskiya kamar ni dai yadda na saba faɗa muku, ban taɓa buɗe sirrin Ban taɓa ce ma wani ina tare da Annabi, sai dai mamanmu, ita ma ba ni na gaya mata. Wata rana dai zo mun wuni ne tun da sassafe har ai sallar la'asar. Muna tare, to sai in ta ga lokacin sallah ya yi, sai take ɗaga ni in tashi in yi sallah. To in ya zo kuma ba gurin zuwa, ina zanne ne guri ɗaya, sai take ce mun tashi lokacin sallah. To idan ya fara bani labari sai ya yanke shi kuma a yanda tsarinsa yake, abin da ya zo da shi yau, gobe to na sama da shi ne, ko ba haka ba ne? To sai yake wata rana sai take ɗaga ni, sai ya da Hassana, na ce na ki tashi ki sallah. Sai ce kai sayyada, ki gaya mata in ji ni Muhammadu Rasulullah kai sallan ta, ke kina tare da mai sallah ne. Sai na gaya mata, sai na ce ta ce mun to ashe ku da bacci nake, mai tafiya ba zai yi bacci a gado. Har in mai tafiya ne ma ya zo gun mai bacci, wata in dai har baccin ka ya nisa, ruhin ka ya nisa, sai ya taɓa ka, ko ba haka ba?
Insha Allah.
Yawa, to shi kenan. Sai akan cin abinci nan ma da take ɗaga ni kamar ran da za mu yi.
Kun ji, annabi zai zo gurinta tun daga safe. Azahar ta yi ba yi sallah ba har la'asar. Idan mahaifiyarta ta ce tashi ki yi sallah, wai sai annabi ya ce mata ƙyale ta, ita tana tare da wa? Dala an fahimta yi. To bari mu ci gaba da jin ta kuji.
Gida dan ma sai mata gargaɗi, ya ce ki gaya mata in ji ni manzon Allah.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ci nata ta bar miki naki, ke kina tare da mai abinci ne.
Allahu akbar.
To a sanadin da ta sani kenan ita ma. Amma don mun tashi, don mun ban kwana ya tafi, ban taɓa buɗan baki in ce mata ga abin da muka da shi. Ai domin shi ma ko ranar da ya zo da annabawan duniya dukansu ba su ji sirrin mu ba. Ai ko ni ma ba zan faɗa ba.
Insha Allah.
Ko ba haka ba? To sai ranar da zai bani sako.
Gaskiya ne.
Na ce masa, ya ce zai ba, ya ce mun sayyada sana, na ce na, ya ce mun yau na zo miki da wani babban al'amari. Sai na kama tsalle, ina jin daɗi, ina aza zan bar duniya.
Allahu akbar.
Sai ce mun sarkin tsalle, a baki san ma me na zo miki da shi ba. Sai na ce ban sani ba. Sai ce to yau zan aike ki gurin al'umma ta. Sai na ce la ilaha
Illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Na ce wallahi, wallahi ya Rasulullahi ba zan faɗa ba. Ban ma nemi je ba kar.
Allahu akbar.
Domin in na ce na ganka za a ce ƙarya nake yi, ba kai na gani ba, aljani na gani.
Insha Allah. Subhanallah. Iyyazu billahi.
Ko ba haka ba? Sai ce mun wallahi sai ya da Hasana.
Dan wutan kuma haka.
To shi
Eh? To ai ina so ku gane abin da Bahaushe ke cewa inda saniyar gaba ta sha ruwa, nan ta baya za ta yi mai. Ba wata ƙa'ida da ta ƙarrara cewa wannan dalilin da shi ne wa'incan na farko suka ga annabi wanda ya bambanta da wannan. Babu. Yanzu dai wannan kana ji ɗan gidan shehi ne ice wai wani malami ya faɗa wai matsala dan Allah yanzu ko malamin da ya karantar da ni ne ya zo nan gurin. Akwai ladabi yana zaune a gurin in ci gaba da karatu ina kan kujera shi yana ƙasa. Ko da ya zo ya kamata in ce to jama'a ga malam ya zo ni na tsaye da karatun, bari mu saurari malam ya amfanar da mu. Ba haka ya kamata a yi ba? Sannan yanzu wani ya ce annabi yana zuwa majalisan shi karatu har yana baya ta yadda ma in matsala ta abin nan ya waigoyo sannan annabi ya faɗa mai. Dan Allah wannan magana bai kamata a duba ta ba. To bari mu ci gaba da jin ta.
To ku je. Sai ce mun sayyada Hasana, na ce ya ce wallahi babu wani iblis ko aljani da ya isa ya fara tsari na wai dai domin ya zo gurin ke ce shine manzon Allah, Allah bai murƙusa shi ba ma kafin ya ce mun babu.
Allahu akbar.
Na ce haka ne. Ya ce muna jayayya da shi tun sallansa tun ƙarfe 3 na dare har wayewar gari ɗoɗar muna jayayya da shi akan ba zan faɗa ba.
Insha Allah.
Na ce to idan har ya yarda zan faɗa.
Kaga annabi ne zai bata saƙo. Suna gaddama da annabi tun daga ƙarfe 3 na dare har gari ya waye. Kuma gari ya waye kaga shi bai yi sallah asuba ba, ita ba ta yi ba. Ana wa a daidai lokacin da Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihi. Ita inda ta san ka'ida, Allah ya ce bai wa ga namiji mai ansa sunan imani ko mace Idan Allah da manzon Allah suka ce ga abin da za a, mutum ya ce shi yana da zaɓin yi ko bari. Amma kaga ita tun ƙarfe 3 na dare annabi ya ja ta ja, ya ja ta ja, har gari ya yi mai, har gari ya waye. Ko ba kaga mutanen masakin da gaske su jazaba ta kama su yadda suke faɗa. In an faɗi magana wani lokaci sai ka ji sun amsa la ilaha illallah. Amma bari ku
Al'umman gidan domin su zamo shaida. Ya ce mun sai da suna ki haƙuri, ba kowa yake gani. Na ce ko na ce yawwa, na ce to wallahi ba zan faɗa ba. Domin ni a lokacin da nake ci cewa ba zan faɗa ba, ya kai sau 30 yana riƙe kaina yana ce mun sayyada sana in ji Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko yana gaishe ki, ya kai baki 30.
Da Allah ta ce sanda ta ce ba za ta faɗa ba, ta ce ya kai so 30 annabi yana riƙe mata wa da sai ka koma sira. Na Aisha ta ce tun da manzon Allah yake bai taɓa taɓa hannun matar da ba tashi ba. Matar da duk ba ta da alaƙa da annabi, ajnabiya ce, ba muharram masa ba ce, manzon Allah bai da alaƙa da ita. Eh, dan Allah wannan zai fi daidai da a ce aljani ne ya zo ya kama mata kai ko manzon Allah ne? To bari ku
Nan da a yayin da yake ya fara gaya min saƙon da ina kishin gida a jikinsa ne, sai na zaburan tashi sai na fara kuka. Ya haɗa ni da babban al'amari. Ya cire rawaninsa ya ba da sai ƙwarai kuwa, ya ba da Sayyidina Umar, ya ce share mata hawa. Sayyidina Umar ya fara share mai, ya ce ba ni ba. To a lokacin da ya riƙe kaina haka, sai na ɗaga kaina haka, sai na ga kanshi a aske. To ni kuma a duk tsari na, a tsarin mu ne da shi, a tsari na da na ɗauka a jikinsa, saboda sakalcin da nake a jikinsa, duk abun da na gani kafin mai magana ma sai na kai. Ƙwarai ko hula ya canza sai na ciro ta in ce wannan. To nan ne na dafo kansa, na ce ya Rasulullahi, na ce masa ƙwarai kuwa, na ce ya Rasulullahi, ya ce na ce masa aski ne. To nan
Wato ina ganin ba ku ji nan ba da kyau ba. To bari mu dawo da shi. Ta wai bayan annabi ko ya cire rawaninsa ne ko wala sannan ne fa ta dafo kansa. To shine wani ya ce kan ya Rasulullahi, ta ce kware kuwa. Wala mutanen nan, wala mutanen nan shakiye ne malam. Bari ku ji.
Sai na ɗaga kaina haka, sai na ga kanshi a aske. To ni kuma a duk tsari na, a tsarin mu ne da shi, a tsari na da na ɗauka a jikinsa, saboda sakalcin da nake a jikinsa, duk abun da na gani kafin mai magana ma sai na kai. Ƙwarai ko hula ya canza sai na ciro ta in ce wannan. To nan ne na dafo kansa, na ce ya Rasulullahi, na ce masa ƙwarai kuwa, na ce ya Rasulullahi, ya ce na ce masa aski ne, ya ce min sai da bayan ni tun da nake ganin askin manzo, in ma ran da ya zo min da garin askin ne, to wallahi tarkwabo kansa na shi taɓa, in kuma har suman ne, to fa tana da tudu, ba wai tudu sosai ba, amma ta kwanta har nan yadda ba a misali. Yawwa, to sai ya ce yawwa, muna jayayya da shi, sai ya ce mun sayyada Hassana, wallahi ki gaya musu duk wanda ya karyata ki a saƙon nan, ko a kan idonki ko a bayan idonki, don ki gaya masa ya daina sallah. Don wa yake sallah? Ai don Allah da manzansa. Yawa, to mun yi aika ya ce ƙarya ne, ya je mai gaya masa gaskiya ya gaya masa al'amari kuma sai ya zo mu da shi. Na ce masa, ya ce abin da ya sa muka ce ya daina sallah saboda kare cuci musulman duniya. Musulmi a duk inda yake ba sallatan arni, shi kuma ya zama arni, ko ba haka ba? Yawa, to idan kuma har ya cuce su ya ci gaba da sallah, wallahi idan muka je kiyama sai mun cire musu hakkinsu da sun sallaci arni, domin musulmi ba ya sallatan su. Wannan maganan kuwa ko da a soke ni da mashi ne ba zan bar faɗanta ba.
Wallahi na za ki bari.
Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam, muna goyon bayan ki sayyada.
Shi ya ce faɗa. To ni a nan ne suka juya maganar, suka ce na ce wai a daina sallah. Ni dai ya ci in dai da sarkin gari da.
'Yan izalan sauro ba sa cikin al'umman duniya. To wallahi haka ba. To sai aka je aka samu sarkin gari, aka mun kazafi.
To kun ji, na dai tabbatar wannan abin da take cewa ta ci karo da shi ta gani. Wala bayan da za a yi taka ce wai annabi ne a kaji wai ko kai yanzu wata ta je ta ɗana kyamara a social media ta ce babanka ya zo ta dafe kansa, an san ba matarsa ba ce, akwai matsala ko ba? Yanzu dan Allah sai a bari ana wa annaba haka? Kuma wayannan shehunan su suka buɗe ƙofa. To shi yasa na ce muku ita wannan gabar ba ta buƙatar a yi sauri a tafi da gudu. Wannan littafin Aljawabul Mufid ne a Lisa'ilul Mufid na Alhafiz Ahmad, wanda ake sanin sa da As-Sadiq Gumari. Gumari ɗaya ne daga cikin sufaye wanda suka yi zamani da Al'allamatul Albani, malamin hadisi ne babba. A wannan littafin nashi yake faɗa ga abin da yake faɗa, bari ku ji akan Shehu Ahmadu Tijjani. Ya ce Ahmadu Tijjani wa ba'ad, ya ce fa Ahmadu Tijjani a shafi na 65, mutumin kuma ƙasar Magarib ne fa, garin da Shehu Tijjani yake, ƙasar da yake. Sai ya ce wa ba'adu fa Ahmadu Tijjani laisa inda na ma'adudan minal muslimina. Ya ce Ahmad Tijjani mu a gurin mu bai cikin wanda ma muke ƙirga shi a matsayin musulmi, in ji Gumari. Fadlan an yakuna min al-awliya, ballantana ma ya zama daga cikin wali. Su ya haƙuri yan ɗariƙar Tijjaniya, ba ni ne wannan magana ba, Gumari, kar a tafi su je su ce na kafirta malaminsu ko na zage shi ko a'a, ni karantuwa nake ga abin da ya ce. Sai ya ce bal huwa akbaru dajjalin, shine dujal mafi girma arafatul ummatul muhammadiyya, wanda al'ummar annabi ta sani. Ya ce min albi'ithatin nabawiyya ila yawmina hada, ya ce tun daga lokacin da Allah ya aiko annabi har zuwa yanzu, ya ce babu dujal mafi girma kamar Shehu Tijjani. In ji wa? In ji Gumari. Sai ya ce wa huwa akbaru mudillun, shine mafi girman wanda yake batar da mutane. Wa afjaru fajirin, shine mafi fajircin fajirai. Biliya bihi hadal maghrib al manqul li su'i hazzihi, wanda aka jarabci ƙasan Maghrib da ita saboda mummunan rabon da yake da shi. Sai ya ce walau atalaqna inanal qalami fi dhikri fujurihi wa kufrihi, da za mu saki ragaman alƙalamin wajen faɗar kafircin Shehu Tijjani da fajircinsa, wadda la'ilil qati'a, da kuma dalilai wanda suke yanke, ya ce la'asma'ana kal ajabal uja, da mun ji yadda kai mamaki abin ban mamaki. Sai ya ce bi haisu, ta yadda lamma tubi a kita mushtahal khariqil jani ihtaraqna mu'allifahu li kaunihi lam yushir ila ashari makhazil fajir Tijjani qabbahu Allah mimma nahfazuhu wa na'rifuhu. Sai ya ce ihtaqarna, sai maka wulaƙanta yayin da aka buga wannan littafin Mushtahal Khariqil Jani. Yace ihtaqarna mu'allifahu, sai maka wulaƙanta wanda ya rubuta wannan littafin, likaunihi, saboda kasance wanda ya buga wannan littafin lam yushir ila ashari makhazil fajir Tijjani, bai ma yi nuni ba zuwa ga 1 bisa 10 na ababen kunyatar. Sai ya ce masa fajiri kaza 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 kaza. A yi haƙuri, kasa ce man zagi malamansu, a'a, ba mu ne muka faɗa ba, abin da Gumari ya faɗa ne nake karantuwa. Sai yake cewa qabbahu Allah, Allah ya na masa, mimma na hafazuhu wa na'rifu, abin da muka sani muka haddace. Sai ya ce falau taslama minna ma na'lamu lakana kitabuhu qumbula dari'a fi kabd al-mubtadi'a min atba'ihi wa mu'taqadatihi, bal la nabra'u mu'taqadati wilayatihi min fasadi dini. Har zuwa inda ya ci gaba da maganganu dogaye, yake cewa id la ya'taqidul muslimu Tijjani mu'minun billahi wa rasulihi. Yace la ya'taqidu islam at-Tijjani mu'minun billahi wa rasulihi. Yace duk mutumin da ya imani da Allah da manzon Allah ba zai taɓa kudirce cewa Shehu Tijjani musulmi ba ne. Sai yake cewa fadlan an wilayatihi, ballantana ma ya ɗauka waliyi ne. Yayi magana doguwa akan shi, ga maganan nan a cikin wannan shafin inda ya faɗa shi Shehu Tijjani. To don maganan an ga annabi, an haɗu da annabi, ya ba da saƙo, saƙon ya zama addini, daga nan ne. Shi kuma Shehu Ibrahim Inyas a littafin shi wannan Diwanin shi akwai wanda ne makin da yawa, dan diwanin ba nuska guda ɗaya nake da shi ba. A satin da ya wuce mun kawo gurare da dama inda shi da kansa ya tabbatar da cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba guri ɗaya ba, irin su ra'aitu Rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fil ka'inatil mukhallisu, irin su wato ra'aitu Rasulallahi jaharan wa yaqazatan bi Farisa, ya ga annabi kuru-kuru a Faransa, har sai da ya zo yana tambayar mutanen Faransa cewa hal zaka mahallu mahalluhu, wai dama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a Madina a Faransa yake. A yayin da ya kira ta shi da kansa ice mata darul fasiqina kusala. Da wasu gurare da yake cewa ya ga annabi Amina, har manzon Allah ya ɗauki kyauta ya ainihin wato bashi bayan sun haɗa Amina da makamantansu, inda yake ta faɗa ya ga annabi, ya ga annabi, ya ga annabi, ba zai ainihin wato ƙirgu ba a wannan diwanin nashi a gurare da yawa da yake faɗa cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ainihin wato wasallama. Da haka da yake cewa ya ga annabi, ya ga annabi, ya ga annabi, irin su a bayan ma cewa ya ga annabin da tabbatarwa da kansa cewa ma shine annabin wasu guraren da kansa. To da ya zo irin su gashi nan wa athafani ma la abuhu bi sirrihi bi sukurin wa sahwin inda sahin wa sa'ihi wa fil hajji yawm al-eid bil khaf min minan, a ranar aikin hajji a nan masjid Khaifa Amina jiharan atanil Mustafa bil mana'ihi, kiri-kiri ya ga annabi har annabi ya ɗauki kyaututtuka ya bashi. Shehu Ibrahim Inyass manya ya faɗi gurare, kuma mun faɗa mun ce cikin kwanakiri ya sa ya taɓa cewa mutanen Sierra Leone sun yi mafarkin za su ga annabi, ya je suka gan shi, a shi fassarar mafarkin shi ne wanda za a gani a matsayin wa? A matsayin manzan Allah. To duk da aka je aka dawo, Shehu Ibrahim Inyass bai bar duniya ba sai da Allah ya matsi bakinsa ya tabbatar da cewa ƙarya ne ba a ganin manzon Allah. A wancan lokacin na taɓa so in karanta sai na manto ban zo da shi ba. Ga shi a tafsirin Safiriya da tafsir a mujalladi na 2 a shafi na 166 daidai, lokacin da ya zo yana fassara ayan wato wallazina kafaru wa kaddabu bi ayatina ulaika ashabul jahim, sai ya kawo kafin ya zo ya fassara ya ayyuhal ladina amanu la tuharrimu at-tayyibati ma ahallallahu lakum wa la ta'tadu. Sai Shehu Ibrahim Inyass yake cewa hana hanul yawma fil qarni rabi'a ashara, ga mu yanzu muna karni na 14. Sai ya ce ma ra'aynar rasula, sai ya ce ba mu ga manzon Allah ba, wala ra'aynal mu'jizati, kuma ba mu ga mu'jizojin manzon Allah ba. Sai ya ce sami'ina bihi wa sami'ina bil mu'jizati, mun ji labarin da Allah ya aiko annabi da kuma labarin mu'jizojin. Sai ya ce wa ra'aynal qur'ana fa amanna bihi wa saddaqnahu. Alqur'ani yanzu na hannun mu ana ganin shi ko ba a ganin shi? Yace sai muka ga qur'ani muka a imani da shi muka gasgata shi. Sai ya ce ha'ula'i quraishin shahadu wajhahul kari, ga Quraisha wannan su suka ga manzon Allah kiri kuru da kuru, wa ra'aw mu'jizatihi wa ma amanu bihi, gashi sun ga mu'jizojin annabi amma ba su imani da shi ba. Yanzu wannan magana da shi Ibrahim ya faɗa, ya ce ba mu ga manzon Allah ba, Allah bai matsa bakinsa ya faɗi cewa ba a ganin annabi a ƙarni na goma sha nawa? 14. Shi da kansa ya faɗi cewa ba a ganin manzon Allah. To sai dai kawai in ka kawo wannan za su yana maganar shari'a ne, ai a haƙiƙa kuma da kuma wannan haƙiƙa ce suke musu, suke cewa ba za ta yi ba. To irin waɗannan ababen kamar yadda na faɗa, billahi lazi ana nan da su da yawan da ba za su ainihin wato ƙirgu ba, waɗanda waɗannan mutanen suke faɗa suka tabbatar da cewa eh, kuma tare da guraren nan da yake faɗa cewa ya ga manzon Allah daga ciki akwai Faransa, shi da kansa ya tabbatar da cewa Faransan nan darul fasiki na kusala, gari ne nawa na fasikai, haka ya ainihin wato faɗa. To inda da lokaci, hatta maganan cewa wani malami yana iya sahahawa ya da'afa ba ta hanyar ilimin hadisi ba, Abin da ya inganta a ilimin hadisi, wani ya zo ya ce maka a'a, shi ya ga annabi ya ce bai inganta ba, wallahi duk akwai shi a nan gurin inda lokaci ya bayar. Bari magana ta ƙarshe da zamu cike da ita. Kwanaki wani ya taɓa shigowa Najeriya nan a cikinsu, na san bidiyon ya ta yawo a hannun mutane, wani fari ko aka zo aka nuna shi, aka ce to wanda ya ga wannan.
Duk sanda ka gansu cikin jama'a, wallahi ma'anan je yake fassara mana ma'anan sharif. Me ma'anan sharif? Shine wanda yake ɗebe zunuban mutane, shi kuma ya je wanke. Da ya zo na yanzu duk wani mai zunubi an ɗauke shi. Kuma manzo Allah ya musu alƙawari cewa duk wanda ya gansu ranar Litinin shi ya gani. Duk wanda
To kun ga ma'anan sharifi shine wanda yake ɗeba zunuban mutane ya je wanke ko? Wai annabi ne ya musu ya alƙawari cewa duk wanda ya ga waɗannan ranar Litinin to shi ya gani. To daga ciki sai aka nuna wannan farin. Da haka da ka gan shi ka gawa, ka ga annabi. Kana ga saboda haka ba wai maganan ita matsalar ganin annabi fa a ɗariƙa ba ta da alaƙa ma yanzu da wannan hadisin, tunda akwai abin da in ka karanta annabin zai zo. Waƙa ma idan ka kunna annabi zai yi me? Zai zo. Ba ta da alaƙa da wai wannan hadisin wai sai kaya mafarki za ka gan shi, ba ita ba ce. Saboda haka daga nan ne a fahimci tushen kenan, sai hankalinsa kawai sai tashi, sai maganganu, sai waye, sai waye, sai waye, sai waye. Wayannan ababe suna nan da yawa daga cikin ababen, hatta cewa littafin Jawahirul Ma'ani littafin annabi ne, da wasu maganganu wa'anda suna nan wa'anda aka yi da yawa, da magana cewa ɗan Tijjaniya idan ya shiga kabari ko tambaya za a mai, annabi ne zai zo ya ba da amsa. Ko wannan ya taho Najeriya kwanaki sun ce
Kuma wa ba zai fita daga duniya ba Batijjani sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وإذا دفنوه
Idan kuma aka binne
Kun ga Batijjani ba zai fita ya bar duniya ba sai ya gawa. To ba mu sani ba a mafarki ko ya ƙazatan ne, amma bari ku ji.
shi, Mutane suka tafi.
وذهبوا الناس. قال رسول الشيخ:
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Shehu Tijjani:
أنا وخلفاء أربعة.
Ni da sahabbai na guda huɗu khalifofin nan,
ننوب عنك في قبر تلميذك.
Mu ne za mu zama na ibanka a cikin kabarin almajirinka ya Shehu Tijjani.
حتى إذا حضر ملكين وسأل عن
Kuma wa ba zai fita daga duniya ba Batijjani sai ya ga manzon
Saboda haka ko tambaya za a yi wa ɗan Tijjaniya a kabari, mala'iku Munkaran da Nakiri, to annabi ne zai zo ya amsa a madadin ɗan Tijjaniya. Haka fa ake ta wa'annan abubuwan ba. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya samu dace, su fahimci mu ba mu da wani abu da za su ɗauka muna da wani fasana. Ga wani nan, wallahi da lokaci barin gani minti nawa ne da ku ji.
Kalamu ya kare.
Bari ku ji wannan minti ɗaya ne da wani abu.
Mutan Ghana in muka yi saki suka anshe kalamu ya kare. A ai na ku yi haƙuri. Saboda ban faɗi muku wata magana. Shi mutum kyautar da Allah ya baka sai ka gode mai. In ba ka gode ba to Allah zai ƙwace ba wani. Ba na yanke majalisin da wannan shehu namu zai ba ne. Kyautar da Allah ya baka wallahi dole ka gode mai. Za mu ce mun gode da malamin Kano ne. Saboda waliyai wanda yake an musu shaida suna ganin annabi Muhammad. Akwai almajirin shi Ali Harazimi wanda yake yau shi ake ganin shine halifa Maulana Musayyid Hussein, Allah ya kara mai yadda. Yayi kasida tare da Ali Harazimi a raudan annabi Muhammad. Yana cewa assalamu alayka min duyufika sayyidi atainaka min Kano wa anta musammani. Shehu gaban ka aka faɗi. Ana zaga kasida shi Allah Harazimi ce yana ji annabi ya juya ya ce ma sai na Bakar da Umar ha'ula'i duyufi min Kano. Wayannan
Ina jin mutane ba su ji abin da yake faɗa ba. Wai wani sun tafi raudar annabi, wai ya yi waƙa yana faɗa cewa wai ga baƙina daga Kano sun zo. Wai a lokacin da yake karanta wannan ƙasidan a raudar annabi, wai yana jin sanda annabi ya juya yama Abubakar da Umar magana a kabari cewa to gafa baƙina daga Kano sun zo ba. Ga baƙina daga ina? Daga Kano sun zo. To shine yake faɗa.
baki ne daga Kano. Wallahi sai yi sai an tabbatar kowane rana yana ganin annabi fiye ga 20.
Da kun ji shine yake faɗa, shi wannan waliyin a kowace rana an tabbatar yana ganin manzon Allah sama da su 20 a kowace rana. Yawwa, kowace rana sai ya ga annabi sama da nawa? Sama da su 20. Wanda aka Allah ya shiryar da mu. Su mutanenmu da ake yaudara da sunan san annabi, aka ɗibe su aka ja ka zuba su cikin wannan, Allah ya ganar da su. Su kuma mutanenmu masu karantarwa su bi hanya mai kyau wajen isar da saƙo. Yanzu ba mun zo nan muna ɗauko dalili na ilimi na littafi ba mu buɗe a nan gurin, wa muka zagawa, muka ci mutuncinsa, wa muka faɗa baƙan magana? To yanzu akwai waɗanda ko da aƙida za ka karantar, in ka zo in ba zagi kai ba, ka kira Shehu Tijjanin ka ɗuɗɗura mai zagi, ka ɗuɗɗura wa in yatsan zagi, ka kira Ɗahir Bauchi ka zazzage shi, to su a gurinsa baka karantar da tauhidi ba. Ba za a karantar da tauhidi ba sai an haɗa da wa? Da ashariya da cin mutane. Mutanen nan tausaya musu ya kamata ne. Yanzu wayannan mutanen da matan nan, ku duba fa ku ga mace ce fa, amma tana ba da labarin annabi ƙarasawa suke sallallahu alaihi wasallama kati. Sannan ta ce ta taɓa kan annabi, ya ce kan ya Rasulullahi ɗin, ta ce ƙware kuwa. Wanda kaga kamata ya lokacin da ta ce ƙware kuwa koɗa mata mari, ya ce ƙarya kike don ubanki, ba zai yi ba. Ta masu sun ɗauka gaskiya ne. Mun faɗa mun ce ƙasar nan an gina mutane wajen girmama duk abin da yake da alaƙa da annabi. Wannan yasa zaka ga wani zai zo ya da aure ya ce shi jikan annabi ne. Wallahi mutane wasu sun gane ƙarya yake, amma wallahi saboda ya raba kansa da mai daraja ba za kuma su iya wulaƙanta shi ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To sai abu hanya mai kyau, hanyar da aka shigarwa da mutane abu mara kyau, mu mu isar da abun zuwa ga hanya mai kyau, a cire musu mara kyan, a isar musu nawa. Ba sai an yi zagi ba, ba sai an ci mutunci ba, ba sai an yi ashariya ba. Da ko wanda su ko da aƙidar zaka karantar ka kawo dalili na ilimi da littafi, to ba wannan suke so ba. Sun fi so ka zo wa'azan ka ce wani kafiri ne, wani arne ne, wani dan wuta ne. Tunda muka zo nan gurin, wa muka kafirta? Muna dai cewa ba daidai ba ne abu kaza, abu kaza ma ba daidai ba ne, ga littafi. Yauwa, amma kafirtawa a wannan kuma mafi yawancin mutane a ƙasar nan wayannan ababen yaudaran mutane aka yi da su. Ta akwai buƙatar dole sai an bi mutane cikin uslubi mai kyau wajen halakar da aka jefa su a ciki da sunan san annabi, ya za a yi a kuɓutar da su? Wannan shine wajibin da ke kan masu karantarwa. Amma zagi wallahi ba zai gyara kowa ba. Cin mutunci da ƙazafi da waye wallahi ba zai gyara kowa ba. Zafin kai ba zai shiryar da kowa ba. Yana fata an fahimta yi. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, ya kuma nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta. Ƴan uwanmu da aka yaudara, aka ruɗe su, aka jefa su cikin wannan lamari, muna roƙon Allah da mu da su, Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, sannan ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka kuma ba mu ikon nisantarta. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.